Saurare ciki da wajen wannan jihar, muna muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan yammaci na Alhamis, 23 ga watan Mayu, shekara ta 2025, daidai da 25 ga watan Zulƙa'ada, shekara ta 1446 bayan hijira. Kamar yadda kuka ji, da ikon Allah wannan yammacin za mu gabatar muku da shirin Zuwa da Kai Ya Fi Saƙo na musamman tare da jami'an wato Cash Transfer Office na jihar Zamfara, waɗanda za su yi mana bayani dangane da wannan tsari na wannan shiri na wannan tallafi na cash transfer, ya wannan tsari yake, su wane ne za su iya amfana da wannan tsari, nawa nawa ne kowa zai samu, tsawon wane lokaci ne duka wannan tsari zai ƙunsa. Duk za mu ji wannan bayanai daga gare su. Kuma bayan mun tattauna da su, a ƙarshe za mu ba da lambar waya domin mai saurare ya bugo ya yi tambaya kan wani abun da bai fahimta ba cikin bayanansu, ko kuma wata gudunmawa da yake so ya bayar, ko wata shawara dangane da yadda wannan shirin zai gudana. To, a cikin wannan ɗaki namu na watsu muku shirye-shirye, ina tare da ainihin Barista Muhammad Aminu Gusau, wanda wato shine Zamfara State Cash Transfer Office kuma shine program manager na wannan shiri. Barista, muna maka barka da zuwa.
Barka mu dai.
Na'am. Haka ma akwai Najib Sale, wanda shi kuma shine head of operation, wato shugaban gudanarwa na wannan shiri na cash transfer. Muna maka barka da zuwa. Na'am. Akwai kuma Kabiru Umar Zabarma, wato monitoring and evaluation officer na wannan shiri. Muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam. Akwai kuma Mustapha Salisu Musa, wanda shine payment officer, wanda ya ƙunshi wato biyan kuɗi, wanda shi kusan in an kawo gare shi an kai kakkat kenan. Mai kuɗi ne. To Mustapha, muna maka barka da zuwa. Alaikum assalam. To mai saurare, bari mu fara ji daga shi a program manager gidan goga. A program manager, ba Najib ba, na wannan shiri na Zamfara State Cash Transfer Office, Barista Muhammad Aminu Gusau. Mai saurare kila zai ta jin wannan cash transfer, cash transfer a wasu ɓangarora daban-daban. A wannan gaba da muka zo, tunda an zo inda za a yi wa al'umma bayani, menene wannan shiri na cash transfer ya ƙunsa, ko kuma me yake nufi?
Gaskiya ne. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A ainihin shi wannan shine shiri na cash transfer program ne na federal government tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihohi. A program na gwamnatin tarayya ne tare kuma hawa yau da haɗin gwiwar ainihin Bankin Duniya, don su suke ba da wannan tallafi ta ƙarƙashin ma'aikatar jin ƙai da ba da tallafi ga al'umma ta gwamnatin tarayya. To, an karkasa, wato an ƙirƙiro ofisoshi ko kuma unit unit kowace jiha, wanda daga can Abuja kowace jiha tana da nata ofis a ƙarƙashin gwamnatin jihar, wanda wannan ofishi yana operating bisa ga ƙa'idojin da aka gindaya daga ita can federal government. Amma gwamnatin jiha tana taka rawar gani ainihin wajen aiwatar da wayannan ayyuka. Misali, a ainihin a nan jihar Zamfara, mai girma gwamnan jiha Dr. Dauda ya yi matuƙar ba da goyon baya da kulawa wajen aiwatar da wannan shiri. Da farko dai, sadda aka ainihin yi appointing ɗinmu as a team, wanda mu 14 ne za mu gabatar, muke gudanar da wannan program, mai girma gwamna ya ba da dama na a muna ainihin training, wato Horo kenan na musamman, kuma ya kashe kuɗi masu yawa wajen ɗaukar nauyin wannan ba da horo.
A ba ku horo.
Kuma alhamdulillah wannan abu ya yi tasiri, saboda ba mu da wani kokwanto ko kaɗan na gazawa wajen aiwatar da ayyukanmu na wannan shiri. Wannan shi ne. Abin da zan ƙara da shi shine program ɗin specifically na ba da tallafi ne ga masu ƙaramin ƙarfi, wanda ake ce ma poor and vulnerable, wanda wa'annan na san wajen bayanan da shi mataimaki na zai yi, wato head of operation, zai buɗa, zai yi cikakken bayani su wane ne wa'annan mutane. Kuɗaɗe ne gwamnati ke ba da don a ba su wajen rage raɗaɗin halin da ake ciki ƙasa ga wanda wannan ba sai zai buƙatar wani dogon bayani. Wannan shi ne.
Na fahimce ka, wannan shirin dai yanzu ne aka fara fitowa da shi, ko kuma tun da can akwai shi?
A'a, ainihin shirin yana nan tun da, to amma akwai wasu 'yan canje-canje da aka samu.
Musamman shigowar corona, matsalar corona da aka samu a baya da ainihin ƙarin farashin man fetur, wanda ya tasiri ga hauhawar farashin kayayyakin masarufi da sauran abubuwan rayuwa.
Wannan shi ya ƙara hitowa da
shi ya ƙara hitowa da shi. Sai aka zo da wani program da ake cewa Scale Up. Shi head of operation zai cikakken bayani game da wannan. Eh, wannan shine. Ba zan so in ainihin tsunduma cikin nashi hurumi ba.
bayanin Na'am.
Yawwa, eh.
To, masha Allah.
Dai wannan shine, eh.
Mai saurare, barista Muhammad Aminu Gusau, program manager na wannan cash transfer office na jihar Zamfara kenan, muka ji yayi bayani cewa wannan shiri na gwamnatin tarayya ne haɗin gwiwa da jihohi da kuma a Bankin Duniya, wanda an hito da shi ne kacokam domin ba da tallafi ga al'umma domin rage musu raɗaɗin halin da ake ciki. To, bari in je ga Najib Sale Gidan Goga, head of operations. Ka ji abin da program manager ya faɗa dangane da wannan shirin da kuma manufar shi. To, kai za mu so mu ji daga wajenka, su wane ne za su iya amfana da wannan shirin, sannan kuma waɗanne hanyoyi ne za a iya bi domin mutane su amfana da wannan shirin, su waɗanda suka cancanci amfana da wannan shirin?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daga farko dai shi wannan shiri, kamar yadda shi shugaban wannan tafiya ya magana, shiri ne wanda taimako ne daga Bankin Duniya, haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihohi. Wannan shiri ya fara ne a shekara ta 2018. A wannan lokaci an ɗauki mutum 130,216 a jihar Zamfara, amma ƙananan hukumomi guda shida, wanda suka haɗa da Birnin Magaji da Ƙauren Namoda, Talatan Mafara da Anka, Bungudu da Gusau, Bungudu da Tsafe. Su ne local government guda shida da aka fara wannan gwaji. To, lokacin da aka gama wannan gwaji, an gama wannan program ɗin a Disamba 2023, ma'ana shekara ta 2023, lokacin wannan program ɗin ya Shekara 5 aka yi ana yi.
Ya yi shekara 5.
To, da aka gama wannan rukuni na farko, sai aka duba nasarorin da aka samu, aka ce to yanzu akwai buƙata a ƙara faɗaɗa shi. Amma lokacin shirin ya tsaya kacokam a jihar Zamfara. Saboda matsalolin da shirin ya ɗan fuskanta daga baya-baya, sai aka dakatar da shirin gaba ɗaya a jihar Zamfara. Amma zuwan wannan gwamnati, zuwan mai girma gwamna, da ƙoƙarin da ya yi na zaƙulo waɗanda aka zaƙai ya sa su a matsayin waɗanda za su jagoranci wannan shiri a cikin jihar Zamfara, ba tare da ya la'akari da komai ba, ya la'akari da waɗanda suke iya kawo ci gaba a cikin jiha, ya zaƙulo su ya ba mu wannan muƙami, ya ce mana ya danƙa mana wannan amana mu tabbatar da cewa jihar Zamfara ta dawo cikin shirin nan kacokam, kuma an yi nasara sosai. So wancan lokaci mutum 130,000 ya kamata su amfana da wannan shiri. Amma wannan lokaci, saboda duk abin da ake buƙata a yi a cikin jiha domin a ga cewa an yi wannan shiri a yi, mun samu mutum 279,713. Su ne yanzu waɗanda za su amfana da wannan shiri cikin ƙananan hukumomi 14. Idan aka gama da wannan rukuni kuma, hawaye waje an ƙara mana mutum 163,000. Su waɗannan mutane 163,000 su ne za a ƙara da waɗannan 279,000, za mu samu 448,000 a cikin faɗin jihar Zamfara. So matakai-matakai ne ake bi. Mu yanzu da muke jagorantar tabbatar da cewa wannan shiri ya nasara a cikin jihar Zamfara, waɗannan mutanen da aka ɗauko ba mu ke ɗauko su ba, ba muke da alhakin ɗauko su ba. Alhakin ɗauko su ya yi kacokam kan wata hukuma wadda a ƙarƙashin ma'aikatar kasafin kuɗi ta jihar Zamfara, wato da ake kira SOCU. Su wa'annan su ne za su je su shiga lungu da saƙo suna yi ma magidanta registration. Wannan register shi ɗaiɗai ake ce ma social register.
A ɗauko sunan mutane.
A ɗauko sunayen mutane da sunayen iyalansu da bayanansu da komai a saka cikin wannan register. To, ita wannan register, Bankin Duniya shi ya ce Najeriya ta asasa wannan, kuma kowace jiha a asasa su. Wannan duk aikin da ake yi, Bankin Duniya ɗauki ɗawainiyar yin wannan aiki a tabbatar da dukkanin waɗanda an mabukata jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya an sa su cikin wannan rukunin rijista. To, shi wannan tallafin da ake bayarwa na cash transfer, ma'ana tallafin da ake bayarwa na kuɗi, ana ba da shi ne kawai kacokan ga waɗanda suke cikin waccan rijistar. So ga wancan lokaci, abubuwan da suka gabata a wancan lokaci, ana ɗauko mutane ne kai tsaye daga rijista a je ana ba su kuɗi ga hannu. Amma yanzu an zo da sabon canji cewa abinda ita World Bank take so a yi a samu nasara a kai shine da lungu da saƙo da ɗan birni da ɗan ƙauye zan kowa yana iya amfani da hanyar zamani ta kashe kuɗi. Ana son yanzu ba a son a ba kowa kuɗi ga hannu. Ana son a hito da wata hanya da za a riƙa ba mutane kuɗi ba ga hannu ba, da za su riƙa yin Mu'amala suna kashewa, so a samu financial inclusion in the society, shi ne abu a taƙaice. So wa'annan mutane da ake zaƙulowa lungu da saƙo, na faɗa maka cewa hukumar SOCU ita kai su. To ita SOCO ita tattara jama'ar ga za ta tura su ga NASSCO, ma'ana babbar hukuma da ke kula da aikin SOCO wadda a Abuja. Su kuma idan aka tura musu wa'annan sunaye na mabukata na jihar Zamfara, za su tura mu babban ofishinmu da ke Abuja. Shi kuma babban ofishinmu da ke Abuja ba kai tsaye zai fara biyan kuɗi ba, a'a, dama an ginde wasu sharuɗa cewa Bankin Duniya da kuma Central Bank na Najeriya, babban bankin Najeriya kenan, sun ce ba wani mutum da za a biya waɗanda kuɗin sai ya cika mataki kalilan, ma'ana wasu sharuɗa.
wasu sharuɗa kenan sai ya Cika su.
Sharuɗin kuma shine sai yana da katin shaidar zama ɗan ƙasa. To idan aka tura mu ofishinmu wannan sunayen na mutanen jihar Zamfara waɗanda an mabukata, to shi ofishinmu ba zai ji kai tsaye a biya kuɗin ba, zai tura ma hukumar da ke kula da ba da katin zama ɗan ƙasa cewa ga sunaye an turo mana daga jihar Zamfara, muna son ku tantance mana su cewa kowannen su yana da kati, yana da lambar zama ɗan ƙasa, kuma sunan nashi ne.
NIN number ke.
NIN number a taƙaice. To wannan hukumar NIMC ita za ta yi mana verification, za ta yi mana data verification na cewa waɗannan sunayen da aka turo, eh lalle mutanen nan 'yan Zamfara dukkansu, kuma waɗannan su ne suke da NIN number, waɗannan kuma su ne NIN number ɗinsu ba ta yi matching da sunansu ba. To idan aka gama wannan data validation, su ɗauki wannan list ɗin, sai su ƙara mayar mu da ofishinmu na Abuja cewa kun turo mana mutum 279,000, amma mun tantance mun samu mutum 180,000, saboda haka ga su, ku je ku biya su. Haka tsarin yake. So Zamfara mutum 279,000 ya kamata a ce an biya, kuma yanzu da nake gaya maka kuɗinsu suna nan aje waɗanda za a biya, amma waɗanda na cika sharuɗa kawai mutum 90,000 kawai na cika sharuɗa cikin mutum 279,000. So saboda ba su cika sharuɗan ba, ma'ana cewa ba su da wannan katin zama ɗan ƙasa, lokacin da aka anshi wannan bayanai nasu gida-gida, shine sai aka ce to yanzu hukumar SOCO ta ƙara komawa lungu da saƙo na jihar Zamfara, a ji a kira jama'a su ba da bayanansu na katin zama ɗan ƙasa da kuma katin ajiyarsu na banki. Shine aikin da ake yi yanzu, saboda ana son a cike wannan gurbin.
Shine muke gani a cikin unguwanni.
Shine kuke gani a cikin unguwanni.
To wannan shine shirin ɗan kwano ko yana da
Shine shirin ɗan kwano. Ai duk ɗin ka ji ana magana ɗan kwano, to ana magana cash transfer ne.
Transfer, eh.
Ita ce ɗan kwano. Wannan shine shirin ɗan kwano wanda ke ji ana bayani akai.
Yanzu na fahimce ka, waɗanda ba su cika sharuɗan ba ko ba a samu lambobin ba, su ne yanzu ake zuwa ana haɗawa.
Su ne yanzu ake zuwa ana haɗawa.
To da an tattara su za a biyan nasu ko sai kuma an ɗauki wani lokaci?
A'a, ba za a ɗauki dogon lokaci ba, saboda dama bayanan nasu ne ake buƙata, kuma yanzu an karɓi bayanan nasu. Za a bi wancan process da na gama. Sunan SOCO daga nan Ministry of Budget za su tura mu Abuja, NASSCO. NASSCO za su tura mu office ɗinmu. Office ɗinmu ba za su fara biyan kuɗi ba kai tsaye. Za a ɗauki wannan a maida ita ganin su cewa mun karɓo bayanan mutanen jihar Zamfara, ku tantance mana su, su ɗin ne. Sai a ce eh lalle wa'annan su ne. So ka ji hanyoyin da ake bi mataki mataki har a kawo wannan.
To akwai shekarun da aka ƙayyade na waɗanda za su yi amfani, ko duk dai wanda yake da buƙata misali yana iya shiga ciki, tunda magidanta an ce a je unguwanni a ɗauka?
Gaskiya magidanta aka ce a ɗauka, kuma ba a yi amfani da shekaru ba.
Shekarunsu, eh.
Dama matsalar da ke faruwa shine ai ka san an yi COVID, kamar da shi mai gida faɗi.
Cutar
Bayan haka nan kuma sabon gwamnati ta zo, kuma an cire tallafin da ake baya na mai. To tsadar rayuwa ta yi yawa. Ai asali shi shirin ba 'yan birni ake targeting ba, ana targeting ɗin mutanen ƙauye ne. Amma sanadiyar an samu shock, sanadiyar ita cash transfer, sai aka ce to ko su 'yan birni a yi masu.
Tunda kowa shahe shi.
Amma su 'yan birni tun da wayi ne, kowa ya yi makai ne. Sai aka buɗe wata portal wanda aka ce ma RRR, Rapid Response Register. Sai aka ce to ga code kowa ya yi apply da kanshi. Su mutanen birni an ba su wannan daman ne saboda su ba su da buƙatar match sai an bi gida gida, an bi gida gida, saboda akwai waya, akwai komai. Sai aka ce to su su yi rapid response. So yanzu wa'anda beneficiaries ɗin namu na Zamfara, beneficiaries biyu ne. Akwai RRR waɗanda su self registration ne sun kai, ma'ana su sun kai ma kansu
Sun sa kansu cikin sunayen ta hanyar wayoyin.
Ta hanyar wayoyinsu. Sannan kuma akwai community based targeting, CBT, waɗanda su ne kake ji ana ce ma ɗan kwano, a je gida a registration a makala kwano, su ne su kuma 'yan kwano. So duka kowane category nasu an mai da shi ya shiga cikin one single register, National Social Register. Kuma daga wannan register ce ake ɗobo waɗanda za su amfana da wannan shiri. So a taƙaice ka ji yadda flow of bayanin yake.
Na'am. To muna godiya Najib Sale Gidan Goga, wato Head of Operations, shugaban gudanarwa na wannan shiri na cash transfer. Mai saurare, idan yanzu ne ka buɗe rediyon ka, kana tare da Zuwa da Kai Yafi Sako na musamman na gidan rediyon jihar Zamfara, inda muke tattaunawa da jami'an ba da tallafin kuɗi ɗin nan wa'inda ake ce ma cash transfer, ko in ce ɗan kwano yadda mutane za su fi ganewa, wanda suke bayani daki-daki, kwata-kwata yadda wannan shiri yake. Bari in je ga Kabiru Umar Zabarma, Monitoring and Evaluation Officer, kamar yadda in ya kawo gare ka ne kai kuma ake samun sunayen, Da kuma sanya ido ga yadda abubuwan suke gudana. Bisa ga yadda ka ga abubuwan suke gudana da kuma evaluation ɗin da ka yi, me za ka ce kan wannan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Dangane da harkar unit ɗina, shine na monitoring and evaluation. Tabbatar da mun sanya ido yadda ake yin abun, ya aka ce a yi, a'a, ya tafi daidai da tsarin World Bank idan sun ka ce a yi. Mu dama aikin mu sanya ido, mu tabbatar da cewa su waɗanda jami'an sun yi abin yadda shi project implementation manual ya zo da shi, ya zo shi kamar dokar tsarin aikin ta zo da shi. Mu tabbatar da duka rukunai da requirement din an bi su ɗaya bayan ɗaya, ba tsallake ko ɗaya ba, domin tsallake wani requirement guda zai ba da matsala a wani abu.
To yanzu a yanzu me ka fahimta? Ko ya kuke a kai?
Gaskiya idan kan lura, mun lura da wasu abubuwa based on lokacin da aka fara biyan kuɗin a jihar Zamfara. As of last 2 weeks da aka fara, mun fara lokacin government ɗaya wadda take Tsafe ce muka fara, kuma har yanzu ma muna kan Tsafen, ba da kammalawa ba. Ba da kammalawa ba. Da Tsafe muka fara, wanda mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya tafi ya yi flag off na fara raba musu, kaddamar da shirin, na fara raba musu ATM card wanda za su yi amfani da shi wurin ɗebe kuɗinsu. To ni a unit ɗina, a matakina, in tabbatar da cewa katin kowa ya ce ga hannun shi, katin kowa ya je ga hannun shi.
Tunda sai da shi za a iya cire.
Sai da shi. Kuma wannan kati bai iya zuwa hannun kowane irin beneficiary sai ya zo mana da abu guda biyu: sai ya zo da BVN number ɗin shi da NIN number ɗin shi, wanda su ne za a yi validation, a diba, a tabbatar da wannan kati na wani, domin mun je mun laƙa list a kowace local government, kowace local government yanzu, wanda ba a taɓa yi ba a tarihin Zamfara. Yana daga cikin monitoring and evaluation da kuma cika sharuɗa na wanga team da mai girma gwamna ya naɗa, tabbas cewa muna tafiya bisa ga tsarin doka aikin. Kuma ko banza shugabanta barista ne, bai taɓa yadda a yi abu ɗai wanda zai sa doka, ba zai yadda ba. Kuma kowa ya san Muhammad Amin haka yake. To wani lokaci har muna ɗan samun damuwa da shi in ya kai ɗan abu da za a ɗan tsallake ya ce bai yadda ba, sai an bi shi ɗaya bayan ɗaya, an cimma inda aka ce a cimma ko me za a kai. So kasancewar rabon katin, sai an tabbatar da an samar da abu biyu, shine BVN da NIN number, wanda za ka iya samun mun riga mun laƙa list, wanda kamar riga maka a tarihin Zamfara ba a taɓa yin wannan ba. Tun 2018, shekara ta 2018, an fara wannan program a Zamfara, ba a taɓa manna list a lokacin ba. Wata ɗaya kafin a biya, za mun head of operations tare da ba da dama da monitoring da payment officer da shi shugaban namu, shi ya ce sai an tai kowace local government an manna list wata ɗaya, sati 4 kayan a zo rabon kati, domin kowa je diba. Ko da mutum bai gani, ana kira ne ya dawo. Akwai wanda ma suna Lagos aka kira sun dawo saboda za su anshi kuɗi. Akwai ATM ɗin su ya riga da kaga suna kawai nan, ATM ɗin ka ya zama dai. Sai dai ana iya samun mutum ɗaya da su mutum huɗu suna claiming suna guda, wanda shi payment officer ya zo zai maka wannan bayani, ya sha gwagwarmaya kan wannan gehen. Mutum ɗaya zai zo da suna huɗu. To mu za mu ensuring a yi amfani da shi, amfanin duk wanda zai zo wurin karɓar wannan ATM card ɗin shi da PIN number, sai ya zo da BVN da NIN.
Domin
ita za ta saba in ku uku kuka zo kuna rigima suna guda, wannan Awal Ibrahim, wannan Awal Ibrahim, ni ma Awal Ibrahim nake, kuma ɗan jiha, ɗan local government ɗin nan muke, to BVN za ta bambance wane ne cikin su. To mu a monitoring evaluation department muna da tabbaci an yi abin nan bisa ga tsari, kuma mun ensuring cewa abin nan ya tafi daidai da doka, tun daga dokar gwamnatin jiha ko ta tarayya har gwamnatin jiha, domin ita kanta federal government tana dokokin ta ba mu, World Bank tana dokokin ta ba mu, na jihar Zamfara sun yi tsauri bisa ga ma na federal government din. Dokokin na Dauda sun yi ma tsauri bisa ga na federal government wanda suka ba mu da wani World Bank.
Kowace jiha za ta iya karawa da nata ita ma.
Sosai sun ma yi. Ai kamar yadda na ga maka shi, kamar da shi mai girma operation ya maka, program din bai tafiya sai da gwamnatin jiha, sai ta sa nata, kuma ita take ensuring, take tabbatar da cewa sai komi ya tafi, sai kati ya tafi ga hannun kowane beneficiary. Ka fahimce ni? Ta hanyar kula da mu, biyayya bi da mu, mu tabbatar da cewa mun yi abin nan kan tsari. Shi yasa yanzu lokacin gwamnati ɗaya aka ƙare ko gama ta ba ida yi ba, amma ina tabbata maka ba ko gama ta ba, maya gwamna uku yana kiran mu cewa mu zo mu yi bayani ina ka tsaya, domin yana biyar abin sau da ƙawa, domin ya tabbatar da kuɗin nan sun kai ga talakawan nan. ATM ɗin nan bai je hannun kowa ba, ya je hannun talakawan
Na fahimce ka kenan, kai ATM ɗin nan ba zai samu ba muddin mutum ba ya yi kawo wannan BVN ɗin da kuma
Ai ba zai samu ba. Ai Alhaji, ko kaga sunan ka wurin nan laƙe, kaga lamba wayar ka, to ana iya samun mistake wurin sa lamba wayar ila ta wace. Mu abin da ke tabbatar mana da kai ne ka ba mu NIN number ɗinka da BVN, a yi verifying nan take ta mana da cewa kai ɗin ne, sai kai proceeding ka mu tura ka inda da ka je da ka tafi takarda, ɗauko ATM ɗinka kawai za yana nan a baka, sai ka ce can inda za a maka activation, a baka PIN number na zuwa cire kuɗi.
To masha Allah, muna godiya Kabiru Umar Zabarma, a Monitoring Evaluation Officer, da wannan bayani. Bari mu je ga mai kuɗi kenan, wanda ke biya in an kai gare shi, shi an sani kawai za a yi, wato Mustapha Salisu Musa, Payment Officer. Ka ji bayanan da waɗanda suka gabata suka yi dangane da wannan shiri naku. Wanda duk ya samu nasarar cewa ya tsallake kowane bincike ya kai ƙarshe, to nawa ne za a iya bashi, kuma so nawa za a iya bashi domin ya san yadda zai amfani da waɗannan kuɗin ya gina kanshi ko ya gina wata sana'a da zai yi? Sannan kuma waɗanne irin matsaloli ne kila har sai mutum ya gama komi da komi ya iso wurinka yake iya samu, ga kuɗi yana gani amma kuma ba su zo hannun shi ba? Mai saurari na jin.
To, masha Allah. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar yadda shi shugaba ya bayani da head operation da shi monitoring evaluation officer, kusan in ce maka su ne bayanan da zan yi, amma zan haɗa bayanan su wuri ɗaya in yi bayani, saboda ƙarshe duk abin da ake mawa shi dai ne shi wanda yake cikin wannan shiri ya samu tallafin.
Sosai.
Da farko mun so mu yi wannan shiri, mu zo gidan rediyo mu yi bayanai akan irin tambayoyin da ka zo da su na cewa me wannan program ya ƙunsa tun kafin a zo ƙaddamar da rabon wannan kati, wanda hakan bata samu ba duba da cewa
Na'am, ci gaba, ci gaba.
Duba da cewa ita gwamnati ta na son ta ƙaddamar da wannan shiri kafin a fara raba kati. To abin da nake so al'ummar jihar Zamfara, 'yan uwana, su sani shine shi wannan shiri ga yanzu shiri ne wanda aka samu, kamar in ce maka, canji. Tsarin da da na yanzu ba ɗaya ba.
Ya bambanta, eh.
Tsarin da shine kamar yadda ya bayani, za a samu cewa an zo rabon kuɗi ne, mutane za su ji labari. Za ka tafi, za ka kawo shaidar cewa ga daga gidan da ka fito, kuna ɗaya daga cikin gidan da kuke da cikin social register, a duba akwai wata number da za a duba. Idan an duba an gani, sai a ɗauki kuɗi a baka. Sai ya zama to a lokacin akwai alfarma da yawa. Sunan mu ɗaya, amma ni nike da number wannan gidan wanda ya kamata a ba wannan tallafi. So ba ni nan, amma saboda sunan mu ɗaya, sai ka zo sai a bi alfarma, sai a ɗauki kuɗin da katin a baka.
Saboda kawai an ga sunan ya yi daidai.
Saboda sunan ya yi daidai.
A kuma lamba can ta bambanta.
Ta bambanta. Aka ta samun irin wannan abubuwa. So based on horo da aka bamu, an faɗa mana cewa wannan shiri ya bambanta da tsarin da ya gabata a baya kafin mu, kafin zuwan ma gwamnatin mai girma His Excellency Dauda Lawal. So a yanda tsarin yake yanzu a taƙaice shi kamar yadda suka yi bayani, duk wanda ka gani cikin shirin nan ba mu muka sa shi ba, ba mu san yadda aka yi ya shiga cikin shirin ba ko cikin tsarin karɓar wannan tallafi da ake bada, wanda ya dace a ce mutane sun san haka. Sannan ba gwamnatin jihar Zamfara ta sa mutum ba, ba hulɗa ba ce ta siyasa ta 'yan jam'iyya ko wanda ba 'yan jam'iyya ba. Hulɗa ce ta ko da muka zo, kamar yanzu mu da muka zo muka fara wannan harka ta rabon kati, ina ga yau kwana 9 ko 10, kwana 10, saboda an fara 12 ga watan wannan wata da muke ciki, ranar Litinin mai girma gwamna ya je Tsafe ya ƙaddamar. So daga lokacin da aka fara zuwa yanzu, fahimtar mutane ta sha bamban da abin da ke ƙunshe cikin wannan sabon tsari. Fahimtar da mutane suke da shi shine an zo za a ba da tallafi na kuɗi, kuma ana haɗawa da katin ATM na cire kuɗi. So bari kawai in taso in taho wurin da ake rabon kuɗin nan in gwada sa'a. Abin da ya sa na faɗa haka shine abin da al'ummar garin Tsafe suka nuna mana kenan. Gaba ɗaya ba su fahimci tsarin ba ko shirin yanda yake. Saboda an zo an ce an yi wannan, kamar yadda muka bayani, daga social register da kuma RR. Wasu da yawa su suka cika. Kuma wannan yanda ka ga yanzu muka fara rabon kati tun shekara 3 zuwa 4, duk wanda ka gani yanzu as beneficiary cikin wannan list da aka yi, daga shekara 3 zuwa 4 yake cikin Ya yi rijista a matsayin wanda zai karɓi wannan tallafi na kuɗi.
An yi rijista sunan shi.
Lokacin da aka zo ba mu horo, an mana bayani. Tallafin nan mataki uku ne. Mataki na farko 25,000. Mataki na biyu 50,000. Mataki na uku 75,000. So idan aka zo Ka duba ka ganka a mataki na ɗaya, ba mu muka biya ka ba, ba mu muka baka ba.
Tsarin ne sunan
Tsarin ne ciki ya faɗa. Ƙila kafin a mai da shi a harkar kati sun taɓa biyan ka sau biyu, masu RR wanda suka cika da kansu. Ƙila sun taɓa tura maka kuɗi sau biyu. Yanzu da aka zo sai suka sa maka sau ɗaya. Idan kuma sun taɓa baka sau ɗaya, sai suka sa maka sau biyu yanzu. Ba su taɓa baka ba, sai suka sa maka sau uku. Duk da haka kamfani, ko in ce maka banki banki, irin microfinance, irin fintech bankunan nan, irin wallet wallet abun nan. To su ne akwai bankin da CBN ta sa mishi kuɗin beneficiaries sau biyu, akwai wanda ta sa mishi sau uku. Mu a Zamfara kamfani uku ne ya zo da zuma zai ba mutane wannan tallafi. Kowane kamfani da yawan ƙa'ida al'ummar da aka bashi ko beneficiaries da aka bashi wanda zai biya.
Zai biya.
Wannan in sunanka ya fito nan, to ga wajen wanda zaka anshi katinka. In sunanka nan ya fito tsakiya, ga inda zaka anshi katinka in nan ya so. Kuma kowane shi bai iya gaya mana ya ce ga abin da ke ciki, sai idan an zo an fara program ɗin sai suke faɗa mana cewa biya biyu, in ka ga kuɗinka 47,000, so biya biyu ke gare ka. Maimakon ka ga 50, tun daga World Bank, Central Bank zuwa shi wannan kamfani ko wannan banki, 3,000 ta riga ta fita.
Cire-ciren harazan da ake yi da sauransu.
Tsakaninsu. Idan kuɗin ka biya uku ne, maimakon ka ga 75, saboda maybe akwai irin su card production da sauransu da menene wanda za a yi, wanda ban ce lalle hakan shine dalilin cire wannan 3,000 da suke yi. So za ka ga 72. Idan biya guda ka samu, to maimakon ka ga 25, za ka ga 22. So abin da mutane ba su gane ba, ko in ce maka inda muka fara yanzu, ba za mu ce jihar Zamfara gaba ki da Tsafe muka fara.
Wannan bayanin ya kamata a ce dama ai ba su san da wannan bayanin.
Yawwa. Yawwa.
Don haka sai dai a ce yanzu ga bayanin kawai.
Yawwa. Da Tsafe muka fara. Da muka fara da Tsafe, kamar yadda mai girma Iman iya magana cewa an liƙa list sati 4 kafin mai girma gwamna ya ƙaddamar da wannan shiri ko wannan tsari na bada tallafi. So a wannan sati 4, duk mai ganin sunan shi ko wanda number wayar shi take tafiya, akwai ma'aikata na ƙaramar hukuma wanda suke cikin wannan tsari ko shiri na cash transfer. Su suke bin mutane suna ɗaukar lambobin suna kiransu: kai ne wane wane? Eh, ni ne wane wane. So sunanka ya fito cikin waɗanda za a ba tallafi na shirin ɗan ƙashi ko ɗan kwano yadda suke kiran shi. Don haka idan an zo local government ɗinka, za ka zo da katin shaidar ɗan ƙasa da BVN ɗinka, NIN number ɗinka da BVN, domin a tabbatar da cewa kai ne. Kamar yanzu misali, ranka ɗe, ba ka zuwa banki ka ce su buɗe maka ko su baka ATM card idan baka da account. So abin da mutanen mu su gane ba shi, ran da muka zo muka fara, bayan mai girma gwamna ya wuce, ran Talata mun koma Tsafe. Ga lokacin irin abun bai je kunnen jama'a da yawa, irin ba hayaniya, irin numbers ɗin irin ba za ka iya gane cewa sun fi yawa ba. Mun yi aiki a Tsafe ran Talata, mun yi Laraba. So kowace local government kwana 2 zuwa 3 ake iya mata. Saboda ba za a ce shiri ne wanda aka yi shi local government 14 za su amfana. To ba za a ce Tsafe za a tsaya ba, ko inda aka fara nan za a tsaya sai ran da kowa ya anshi kati.
Tunda lokaci.
Yawwa, kana a tashi a wuce Ƙaura ko Mafara ko Bungudu ko Gusau ko Maru.
So yanzu saboda lokaci kuma masu saurare na son su ɗan bugu, yanzu ka ɗaya takaita ni kake so mutane su fahimta.
Abinda muke so Abinda muke so mutane su fahimta shi kamar yadda ya bayani.
abinda je wajen aiki.
Yanzu mun faɗa musu yanda biyan yake zuwa. Muna son ka tsaya mutanen Zamfara su ba mu haɗin kai, su ba wannan gwamnati haɗin kai. Kamar yadda muka ba da list aka liƙa sati 4, wata ɗaya kafin a fara. So don Allah, idan mutum ya san bai ga sunansa ba ko kuma ba a kira sa ta waya ba, ya yi haƙuri.
Baya cikin wannan kason, sai wani kaso na gaba kenan.
Baya cikin wannan tsari. Kamar yadda head operation ya bayani, social register ana nan ana updating. Wanda bai da NIN da BVN ana bi unguwanni, kuma kai kanka ka shaida haka.
Don haka ko da mutum ya zo wurin ku, in dai babu wannan ɗin, baya ciki ɗin, ba abin da
Ba abin da za a yi mashi. Shi yasa kaji na fara cewa shiri ne ba na siyasa ba. Balle mutum ya tunanin cewa a'a, ai gwamnatin mu ce yanzu. So ko babu sunana, bari in ɗauki NIN ɗina da BVN, tun da an ce da su ake zuwa, in je in nuna. Ƙila a dace.
Ba haka.
To ba magana dacewa ba ce. Dole sai kana cikin shirin za ka amfana. Za a baka wannan kati.
Masha Allah. To madalla ma Mustapha Salisu Musa kenan, wato payment officer, ya gabatar da wannan jawabi Na yadda ake biyan da kuma hanyoyin da ake bi domin a yi wannan biyan. Ban sani ba, kamar program manager yana son ya ƙarin bayani kafin mu buɗe lambar waya, ko?
Eh, gaskiya ne.
To, sai a takaita saboda
Wato eh, zan takaita. Wato ƙarin bayani da nake son yi bisa ga bayanan da shi payment officer yi ne. Ya yi bayani akan payment three cycles. Na farko ya ce wasu za su ga 25,000, wasu za su ga 50, wasu za su ga 75. After deduction na production na cash da wasu sundry expenses, wasu za su mutum zai mai 75 zai iya ganin 72. To, bayan da zan ƙara yi nan shine kacokan payment ɗin collectively a jimlace kenan 75,000 ne. Amma an kasa shi kashi uku. Three cycle payment ake yi. Wani kashi na farko zai ga 25. Kashi na biyu zai ga 25. Wani ana iya bashi 50,000 a matsayin payment biyu.
Kashi eh, an biya.
Wani ma gaba ɗaya 75 ɗin na yi shigowa.
Haka wanda duk ya ga 75 shi an gama Kada ya zaci zai samu kuma
Yawwa, shi an gama biyan shi. Wannan shine ƙarin kada ya zaci wani abu, sai kuma in an buɗe wani program gaba. Eh, wannan shine. Wassalamu alaikum.
Masha Allah. To, mai saurare, kana tare da shirin Zuwa da Kai Yafi Sako ne dai na gidan rediyon jihar Katsina, inda muke tattaunawa da jami'an cash transfer na jihar Zamfara. Kuma za mu buɗe layi domin ka bugo domin yin tambaya ko a ba da shawara ko kuma wata gudunmuwa. Lambar da za a same mu ita ce 08086151381, 08086151381, 08086151386. To, ga wani mun fara samu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana? Mustapha. Na'am, Mustapha Rabi'u. Daga Ok, to masha Allah, Mustapha Rabi'u, ka ji abin da muke to mun rasa. Na'am, suna jin ka. Amma kana kusa a ga rediyo ne, muna jin kamar hayaniya wurin. Ya kamata kam don mu ji ka sosai. Na'am.
Shi wannan aka zai guda uku, shi wannan da ake yi an gama ne ko ba a gama ba?
Na'am, updating na sunaye kenan.
Ba da wasu ilimin nan cikin garin Bauchi wa'inda ba a wa ba. To tambaya da farko kenan.
Na'am.
Sannan tambaya ta biyu. In kana da iyalai ko kana da beneficiary, iyalanka na da NIN. Ko da ɗanka da matarka suna da NIN. Bayan an capturing ɗinka. Kuma za ka ba da ɗan soyayya da miliyan ɗinsu.
Na'am.
Capturing cikin ka ko kuwa?
Na'am.
Ka fahimce ni ko?
Na'am.
Sannan tambaya ta ƙarshe ta uku. Shi ne, shin in kana da NIN ba ka da BVN. Kana ji na ko?
Eh, muna jin ka.
Ba ni da BVN amma ina da NIN. Saboda wurin capturing za a an san NIN da lamba waya da sunanka. To yanzu wanda bai da NIN bai da asusun ajiya. To su canza za su buɗa mai akawun ne ya shiga kuɗin shi ko ya mai?
To masha Allah, za ka ji.
Wanda za ta Allah za a wasu lafiya.
Amin, amin. Amin, masha Allah, Mustapha Rabi'u Matuzgi, da wayannan tambayoyi da ka jera, kuma insha Allah za mu samar da lokaci a ƙarshe don a ansa wayannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A jaye kusa ga rediyo, ba za mu ji ba gaskiya, yana ƙara sosai. To wa alaikum salam, da wa muke? Na'am? Lafiya lau, wa ke magana? Sule. Bello Abdullahi Talata Mafara. To muna jin ka, Bello Abdullahi. Na'am. Na'am? Na'am, eh. To shikenan, sun dai faɗi wani kuɗi amma ba wannan adadi da ka faɗi. To shikenan, za ka ji amsa. Amin, amin. Amin, masha Allah, muna godiya. 080 686151301. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke?
Kuna da Mama Anas da Ƙauran Namoda.
To Mama Anas daga Ƙaura, kin ji abin da muke tattaunawa.
Yau ga abin shari'a mai daɗi ne.
Masha Allah.
Ina baki barka zuwa, Allah ya saka.
Amin.
Kuma muna fatan duk wanda ya samu, Ubangiji Allah ka sa ya bi hanya mai kyau, ya samu sana'a ya riƙa sosai, kar a ce dan an ga kuɗi ne a ta shagali, to a kama sana'a.
Gaskiya ne.
Gaskiya dai kam duk mun samu dai duk an ciccika, Ubangiji dai Allah ya cishe mu.
To amin amin.
Ga tsari da an ka irin na an buga lambobin nan sunaye, kowa ya je ya diba sunaye. To gaskiya abin jin daɗi za ka ga har da waɗanda ma wallahi ba samu ba, irin wanda ma sun mutu ma wasu ma taɓa samu ba.
Allah sarki.
To yanzu gaskiya sunayen su sun hito. To yanzu irin kaga yanzu misali yadda da an kai mu da shi ya ko mutum ya zo ya ce ai ga na shi ko ya so ya hau doka. To abin jin daɗi ga wanga shirin, ko da ka yi ƙarya an ka sun ka yi da wayoyi wannan abin da suka yi cikawa. Kawai ka sai ko kuma da sunan ɗiyanka.
Haka.
Abin jin daɗi ko dai ka zo ka yi ƙarya in ba ɗanka ba ne ba, ai ka cikin taro inda ba an so a san sai an ce ai ba wani ba, saboda an ce ina ɗanka. Sai ce ba na ɗan to kaga duk nan ma sai kai ba gaskiya ba, amma abin jin daɗi da ka taho aka ga sunan ka, kai ne wani shi kawo komi naka.
Gaskiya ne.
To za a sunan ɗiyanka za su yi to da komi naka zai
Masha Allah.
Ya yi kyau, Ubangiji dai Allah ka cishe mu.
Amin.
Ubangiji Allah ka saka da alheri, Ubangiji Allah ka tabbatar mana da alheri.
To amin Mama Anas Ƙauran Manomo.
Na da kyau irin haka don kaga wata hanya ta taimaka ma al'umma.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kaga jin daɗi ba abin da za a baka ne da hannunka ba.
Haka ne ƙwarai.
Don ba ka je ka ta ririki ga kaza ga kaza ba, ka je ka samu abin ka gudanar da shi haka da ta dace, kaga kai kawwa kanka.
Gaskiya ne.
Allah mai da baki gida na. To yanzu kuma tambaya ta ce irin yanzu wanda ya rasu. To amma ko ya sa iya ne ko jikoki, to yana dama shi ma ya cike ko ya cike duk ɗaya ne. Misali mama ta ko ta mutu ko haka baba ne ko wata kaka ta sai ya hau. To shin suna yi daidai ko dai sai wancan da suna ne ba ko ka hau bai yi?
To za ki ji ansa tambaya insha Allah.
To ba dai ta irin haka shi yadda kike sunan ki bai fito ba. To sai ki ga shi ya kawai sai Allah ya taimaki kuma sunan ki sai ki ya fito. To kuma sai ki tsaya sai ki cike duk ɗaya ne?
To shikenan, duk za ki ji ansa insha Allah.
Allah ka tabbatar.
To amin amin. Za mu karɓi lamba ta ƙarshe yanzu domin mu samu waɗannan bayanai na tambayoyin nan da aka yi a ba da ansoshinsu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Sai dai kaka daga yan buki.
To Idi Kaka daga ‘yan Buki, ka ji abin da muke tattaunawa.
Masha Allah, to ina ma yan baki barka da zuwa.
To suna jin ka.
Da fatan za a koma gida lafiya.
Allah ya sa, amin.
To wannan tsari muna son dai nan Zurmi local government a samu cikakken dama, saboda an samu lokuta waɗanda nan Zurmi local government da wannan sashi lokacin abubuwan yana da ɗan rangwame. To shi ne kawai fatan mu. Allah ya mai da baki gida lafiya.
To amin Malam Idi Kaka daga ‘yan Buke. To anan za mu tsayar da ɗaukar waya saboda waɗannan tambayoyi. Ina ga program manager, operation manager zai bada ansa ko kai? To masha Allah, ka ji tambaya ta waɗanda suka fara yi cewa wai yanzu an gama ne yau shirin koko za a ci gaba da yi? Dan akwai waɗanda ba a samu a musu rijista ba. To an gama kenan sai wani karo koko?
Eh to wannan tambayar da aka yi dukkan mun ji daɗinta domin sun tabbatar mana da cewa ana shirin a cikin lungu da saƙo na jihar Zamfara. Wannan shiri za a ci gaba da yin shi.
Na'am.
Dama rukuni rukuni ne. Rukuni na farko an fara mutum 163,050. Yanzu kuma har sun kai mutum 253,093. Yanzu har inda muke ciki kenan. Saboda mutane su kada su wannan Kada su tada hankalinsu, za a ci gaba da wannan tantancewa.
Tada hankalinsu. To sai wanda ke da NIN bai da BVN ko yana da BVN bai da NIN shi kuma zai yi?
Dama abin da ake so shine, matakin da ake so shine tier 1. Idan aka ce tier 1 ana nufin ma'ana ko dai kana da NIN ko kana da BVN.
Na'am.
To duk ɗaya daga cikin su wanda kake da shiya za ka iya shiga cikin wannan shirin.
Zai wadata. Eh, to sai wanda ya ce shi kuma wai shi ba ya da amma iyalan shi na da, ko kuma iyalan da ake cewa wane wane ɗaya, su ma duk sai an sami a BVN da wannan NIN ɗin nan ba su?
Eh to dama abinda wannan shirin dama ya bambanta da wancan da ya faru kamar da aka ɗan yi bayani. Shi bambancin wannan shiri shine yanzu ana targeting ɗin household ne. Ma'ana Magidanta.
magidanta.
Shi kuma wancan shiri ana targeting ɗin caregivers ne. Mata masu yin wahalhali da shagulgula na cikin gida. Su ake targeting wancan, yanzu kuma household ne. To kuma an riga an ginda cewa babu wani household da za a sakawa a ciki face sai yana da NIN.
Haka.
To shi yasa yanzu kaga cewa ana ta jama'a suna ta tafiya suna ta yi, domin yadda ma jama'a aka samu wannan program ɗin, kowa ya yi mamaki da Zamfara ta zama ta ɗaya a Najeriya.
Na'am.
Saboda da mutanenmu na ƙauye duka sun yi ƙoƙari sun samu wannan NIN number ɗin. Su wanda bai da NIN number, abin da nake ba su shawara shine su yi ƙoƙari su samu su yi NIN number ɗin. Tunda ko ina ana yi a cikin ƙananan hukumomin mu 14.
Na'am, sai waɗanda matsalar waɗanda suka rasu, wata ta bugo ta ce waɗanda na rasu su ya za a yi?
Eh, ga ka'ida duk wanda ya rasu dama household ne ya rasu, Magidanci ne ya rasu.
Magidanci ne.
To idan kuma magidanci ya rasu, dama akwai wani magidancin.
Ita matar ai yanzu ita ce magidanci, ita ke kula da gidan. Saboda haka za a yi rijistar ta as independent household.
To wancan kenan rijistar dai ta tsaya ta shi kenan, tunda bai ansa ba.
Wannan rijistar ta tsaya.
Ɗiyan shi ba su iya hawa kenan.
A ba su iya hawa.
Sai dai a yi wasu yi wata sabuwa.
Sai dai su yi.
Na'am.
Insha Allah.
To sai wadda ta ce ta yi rijista a nan unguwar, sai bata ga sunanta nan unguwar ba, ta gan shi can wata shiya.
Dama ba wannan unguwar ta yi rijista ɗin batun farko.
To.
Dama ba wannan unguwar ta yi rijista.
Ba ka ganin ko kuskuren na'ura?
Eh, ana iya kuskuren na'ura. Ai an samu duplications.
Amma dai nan karamar hukumar ce ina ko da kada in shiga gaban ka.
Karamar hukumar ce dama. Dukkanin karamar hukumar ce. Shi yasa lokacin da muka je wajen monitoring na aikin da ake yi, lokacin da muka je karamar hukuma ta Ƙauran Namoda, mun ga wannan incidents ɗin. Akwai matar ta zo ta ce ita bata ga sunanta ba, ta zagaya ko ina. Muka ce mata a'a. Mutum nawa kika zagaya, team nawa kika je da su? Suka ce musu team ɗin team ta je kaman team biyar. To da muka tambaya muka ce team nawa kai aiki na wannan, sai suka ce ai team takwas ne ke aiki a gurin.
Ka gani.
So kin ga har yanzu baki je wuri uku ba, sai gashi ta ce mana lalle ta tafi kuma ta ga sunan nata.
Na'am.
So saboda wannan team ɗin yana da expansions, shi yasa suke tunanin cewa kamar ba unguwa bane.
So kuma in dai kin gan shi a karamar hukuma ko ba unguwa ba, ba wani abu.
Tabbas kina cikin wannan shiri in Allah ya yarda.
Na'am.
In Allah
To ban sani ba, a program manager, ni za ka rufe da shi cikin sakan 20 saboda lokacin ya riga ya yi.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am.
Abin da zan rufe da shi shine ina kira ga ainihin jihar Zamfara da sunan wannan shiri su kwantar da hankali.
Ya kamata.
Insha Allahu muna ba su tabbacin za mu aiwatar da wannan shiri a cikin da tabbatar da cewa kowa ya sami haƙƙin shi. Insha Allahu babu wanda za a taɓa mu haƙƙi ne bisa ga jajircewa ainihin gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal da mu kuma kanmu ma'aikatan wannan hukuma. Alhamdulillahi, MIE ya ɗan yi bayani cikin bayanin shi, ya faɗi irin kalan mutumin da nake, kuma duk wanda ya sani ya ji sunana ba wai yabon kai ba. Kuma haka ma members ɗin team ɗina, abokan aiki na, insha Allah za mu iyakacin yin mu da tabbatar da adalci cikin wannan aiki.
Ana kwatantawa, eh.
Wannan shi ne.
Masha Allah. To shi MIE ɗin yana ɗan son shi ma, amma ba mu da lokaci, sakan 10.
Kuma da wani ya ɗan yi magana cewa wai ko ya bayani da yake akwai charges kamar da aka faɗi na can tun daga CBN na naira 3,000.
Lalle wani ya magana ana cire wai 7,000 ba.
ATM production, To wannan 3,000 ne ake caji na ATM production, account opening da kuma account maintenance, direct daga CBN aka cire su.
So waɗannan kuɗin da ake cirewa na aikace aikace
Zaka dubu uku ne. Sannan kuma akwai wata 2,000 wadda masu POS da suke da an kai da shi kamfanin ya yi engaging. Masu POS wanda suke kawo kuɗi a wurin, ana cajin su naira 2,000. Misali wanda an ka biya 72,000, za a cire mashi naira 70,000, a bashi 2,000 ta cajin POS ce. Dalilin da yasa kuma shi kamfani da CBN suka introduce wannan a fintech companies din masu POS, ATM cards ɗin da muke basu kowa ya san shi, masu POS gaba ɗaya sun san shi. To wasu suna zuwa wurin ɓata garin masu POS sai su anshi katin, tunda sun san beneficiary bai da access da alert, bai jin alert, bai san bankin da zai kai ƙara ba, sai su zage kuɗin. Idan suka zage kuɗin sai su ce mishi ba kuɗi cikin account ATM, empty account ATM muka bayar. To gudun wannan sai muka yi report. So tun Najeriya an yi wannan, har Abuja yanzu haka currently yau Abuja ana yi kuma ana cajin kuɗi. Duk Najeriya ba jihar da an ka caji ƙasa ga 5,000 in ba Zamfara ba, wanda mai girma gwamna ya kai ya ce ba a cajin dubu nan biyar.
Alhamdulillah.
Sai 2,000. 2,000 ce aka caji. Idan mutum an ka biya shi 20,000 biya guda an ka mai, za a caje shi, masu POS ɗin za su caje shi 2,000, za a ba shi 20,000. Idan 47,000 an ka biya mutum, za a biya shi naira 45,000. Cajin ɗin masu POS ɗin ku ɗauki kuɗi daga nan suna kai mai har garin su, har cikin local government ɗinsu, kuma gudun kai ta waje a cire kuɗin, sun caji 2,000.
2,000, na'am.
Idan kuma an biya mutum 72,000, za a biya shi naira 70,000 ƙasa, 2,000 ta charges ce, babu wani 7,000, 2,000 ce. Kuma duk 'yan Zamfara muna son su shaida duk wanda an ka caza ƙasa ga 2,000 ya yi raising alert instantly, yaran da ya kai karɓi kuɗin. Idan aka ba kuɗi Idan aka ce maka an maka cikin balance, an biya ka biya uku ne 72,000, sai an ka kasa baka 70,000, kar ka karɓi kuɗi.
Ya ce ya an kai haka.
Ka yi raising alert. Akwai DSS, tare da su muke aiki nan, su ne major stakeholders ɗinmu. DSS, akwai civil defense, akwai CPZ, akwai 'yan sanda, akwai civil defense.
Ma'ana da kaga fiye da haka kai korafi.
Ka yi korafi nan ta kuma kar ka karɓi kuɗin hannun mai kuɗi cewa ya ba idan biya uku ne ya ba ƙasa ga 70,000, kar ka karɓa. Idan biya biyu ne ya ba ƙasa ga 45,000, kar ka karɓa. Idan biya guda ne ya ba ƙasa ga 20,000, kar ka karɓa. Naira 2,000 ce charges wannan, kuma 2,000 ce charges ta masu POS din da saboda mun samu matsala ko a Tsafe, wasu sun anshi katin sai suka ce kuma ba su da buƙatar ɗebe kuɗin nan wurin. Sun ka shiga cikin gari an ka zage musu kuɗin.
Lokaci ya riga M&E saboda
Sai aka zage musu kuɗin, da aka zage musu kuɗin sai sun ka dawo mana da gudu.
Cewa an ce musu account ɗinsu is empty, ba kuɗi a ciki. Ko da muka ansa yaran da muka diba, sai muka ce ka san wani mai POS wurin masallacin iya da Tsafe da kaza da kaza, to shine wani wani cire maka kuɗin nan, ta wurin shi ba kuɗin ka. So wannan shine matsala. Akwai cajin 2,000 kuma ya kamata kowa sani, kuma gwamna ne kai ya ce dubun nan biyu ita za a caza, domin ko ina a Najeriya idan gwamna zai bincika daga nan har CBN, kowa ya sani duk Najeriya 5,000 aka caza, wasu ya 10,000, amma Zamfara 2,000 ne.
To masha Allah. Payment officer, ban sani ba, ba mu da lokaci. Minti ɗaya yawa gaskiya. To bismillah. Bismillah, bismillah, ci gaba, ci gaba.
Kamar abin magana ƙarin haske a kan shi. Su kansu kamfanin, mu ba mu da alaƙa.
Magana dai wannan kuɗi
Ba mu da alaƙa da wa'annan kuɗi da ake charges. Su kamfani da suka zo, kamar a ce banki da ya zo zai raba wannan ATMs ɗin zuwa ga al'ummar jihar Zamfara. Su ne suke zuwa da POS ɗinsu saboda gudun samun matsala. Amma tunda suna Zamfara, babu yadda za su ɗauko cash da ya kai naira miliyan 100, miliyan 200 su shigo da su Zamfara. Sai nan suke samun wa'anda suke kawo musu kuɗi, tsaba kuɗi wurin inda suke biyan nan. Kuma kamar yadda ya magana, dalilin su shine kada su ba da kati a fita waje a sace kuɗi. Kaga za a dawo, grievances sun za su yi mana yawa. Muna aiki, muna rabon kati, kuma mutum yana dawo instantly yana ce mana shi ya je ya isko empty card. Shine wannan dalili. Kuma ba dole ba ne. Idan kai insisting cewa a ba katin ka je wani wuri ka cire kuɗinka, za a baka ka je ka cire. Amma kuma
kuɗin da ake caji dai dole ne wa'in.
Wannan dole ne saboda su wa'anda suke kawo cash Yawa shine kawai.
da ake. Masha Allah, mai saurare, a nan za mu tsaya saboda lokacin ma ya riga ya tafi. A cikin wannan shiri na zuwa da kafi sako na musamman da jami'an cash transfer na jihar Zamfara wanda muka tattauna da su, Barista Muhammad Aminu Gusau, Zamfara State Cash Transfer Officer, State Program Manager, da kuma Najib Sali Gidan Goga, Head of Operation, Kabiru Umar Zabarma, Monitoring Evaluation Officer, da kuma Musa Salisu Mustapha Salisu Musa, Payment Officer. Kuma saboda lokaci a nan za mu tsaya. A madadin hukumar gidan rediyon jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Malam Mu'azu Muhammad Bela, wadda ke ƙarƙashin hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bello Abdullahi Gusau Bunun Jangebe, da kuma shugaban sashen shirye-shirye a Malam Idris Haruna Magami, da kuma ainihin abokin aiki da ya shigo yanzu wanda yake a humanitarian, Malam Bashir Kabir Ahmad, da mai riƙe da tasha daidai wannan lokaci Shafi'u Yusuf Gusau, da Ibrahim Isa, da wanda zai karanta mana labarai yanzu a cikin harshen Turanci Abbas Abubakar Bako na Sababar Kullu, sai abokin aiki wanda yake watsa wannan shiri ga yanar gizo. Muna godiya ga kowa da kowa. A madadin kowa da kowa, Masu Abubakar Gusau ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.